فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci wanda shi ne yammacin ranar Juma'a, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da 31 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda aka fi sani da suna masallacin Dandali da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, a inda muke gabatar da tafsiri na watan azumi. Wannan shi ne darasi na tara insha Allah daga cikin jirgin darussa daga tafsirin Suratu Al-Qasas. In Allah ya so, Allah zai karanta mana daga faɗin Allah madaukakin sarki a wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da labarta mana wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha. Kuma sai Annabi Musa ya shiga garin a daidai lokacin da mutanen garin suka wofanta daga shigarsa. Wa wajada fiha rajulaini yaqtatila, sai ya ga wasu mutane guda biyu suna faɗa. Hadha min shi'atihi, ɗaya daga cikinsu a cikin jama'arsa, wa hadha min aduwihi, ɗayan kuma daga abokan gabarsa. Fastaghasahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake cikin ƴan uwan shi ya nemi taimakonsa, ala alladhi min aduwihi, dan su yi maganin wancan abokin gaban nasa. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya yi masa kulli, faqada alaihi, sai ya kashe shi. Qala, sai Annabi Musa ya ce hadha min amali shaytan, lalle wannan daga cikin aikin shaytan ne. Innahu, lalle shi shaytan, aduwwun, abokin gaba ne, mudillun, mai batarwa, mubin, wanda batarwarsa take a bayyane. Sannan kuma sai ya ci gaba da cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi, Ya ce Allah Ubangiji na, hakika ni na cuci kaina, faghfirli, ya Allah ina neman gafararka ka gafarta min. Faghfara lahu, sai ko Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Qala, sai ya sake cewa rabbi, ya Allah Ubangiji na, bima an'amta alayya, saboda wannan ni'ima da kai mini, falan akuna zahiran lil mujrimina, fanfan ba zan sake kasancewa mai taimakon mamugunta ba, a masu laifi ba. Waɗannan ayoyi wato daga faɗinsa qala rabbi zalamtu nafsi, ya ce ya Allah Ubangiji na, lallai na cuci kaina, faghfirli, ya Allah ka gafarta mini. Innahu faghfara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma majiƙai ne. Wato Annabi Musa alaihi salam bayan da ya fuskanci wannan kuskure da ya auku gare shi, sai kuma ya koma zuwa ga Allah yana neman gafara. Ya san Allah shine ke gafarta zanubai kuma yawansu kuma girmansu. Da haka ya ce inni zalamtu nafsi, ya Allah na cuci kaina, wato kashe wannan mutum da na yi alhalin bai cancanci kisa ba, kisan da na yi bai cancanci kisa ba, ko kuma zuciyata da na bari har ta harzuka ta sa na aikata wannan aiki a daidai lokacin da ba umarce ni da na aikata ba, babu shakka na cuci kaina. Ibn Jarir yake cewa yana nufin annahu la yanbaghi li nabiyyin an yaqtula hatta yu'mara wa lam yu'mar ba'd. Wato yana nufin kuskuren da yayi na kisa kafin a umarce shi da yin kisa. Shi kuma Al-Imam Qurtubi yake cewa Annabi Musa yayi nadaman wannan naushi da yayi ne, wanda a dalilin wannan naushi da yayi ya zama sanadiyar salwantar da rayuwar nan ta wannan Baƙibɗe, da aka yi nadama kuma ya koma ga Ubangijinsa yana mai neman gafarar zunubansa daga Ubangijinsa. Al-Imam Qatada yake cewa Annabi Musa a nan wajen ya nuna cewa shi bawa ne wanda ya san menene mafita daga zunubinsa. Duk bawan da ya san Allah ya san babu mai gafarta zunubai sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'al. Haka Annabi Musa ya fahimci cewa babu wanda ya isa ya kawo mishi wani agaji ko ya fitar da shi daga wannan sarƙaƙiya sai Allah Ubangijinsa. Yace kuma shi yasa Annabi Musa bai gushe ba yana zargin kanshi akan wannan laifi har zuwa ranar alkiyama, kamar da muka ambata a darasin mu na jiya cewa ranar alkiyama idan an zo gun Annabi Musa alaihi salam neman cewa ya ceci mutane, zai gaya musu ya ce inni qataltu nafsan, ni fa na yi kisan kai, na kashe, inni qataltu nafsan ma'sumatan. A wannan lafazi na zalamtu nafsi, za mu ga cewa wato shi ɗan adam dama Allah ya yi shi da cutar da kansa. Ma'anar zaluntar kai shine mutum ya faɗi wata magana ko wani aiki wanda hakan zunubi zai ja mishi, to ya zalunci kansa. Ko kuma mutum ya gaza wajen aikata aikin alkhairi da zai amfane shi, mutum ya ɓarnatar da lokacin shi a banza, ko ya lalata aikin shi mai kyau ta hanyar riya ko ta hanyar wato gori bayan ya yi aikin alkhairi, ko duk wani abu wanda min sha'anihi ya zama wato mutum zai yi nadamar wannan lokacin a gaba. Wannan shi ne zaluntar kai. Za ka ga Allah ya ambaci irin wannan da yawa wurare daban-daban. Wa idh qala Musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla. Na Musa ya ce mutanensa ba shakka kun cutar da kanku da kuka riki dan maraki a matsayin wato ubangijin. Can gaba kenan bayan da an gama wannan a matsalolin. Haka abin nan kamar abin nan labarin mutumin nan mai gona da Allah yake cewa wa dakhala al-madinata wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tamida hadhihi abada, cikin suratul Kahf. Ya shiga cikin gonarsa yana mai zalunta kansa, yana cewa in Allah ni ina ganin babu yadda za a yi wannan gonar ta wata ta shuɗe. Haka da Allah yake bayani akan nau'o'in mutane, thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi.
Cikin bayin Allah da Allah ya gada musu Qur'ani akwai masu cutar kansu ta hanyar takasiri. Idan muka kalli labarin wannan mata sarauniyar Saba'i wadda ake cewa Balqis a cikin kisa Annabi Sulaiman da ke cikin suratul Naml, ita ma a ƙarshen al'amari bayan duk ta gama abin da za ta yi ta musulunta, bai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma Sulaiman da rabbil alamin. Ta ce ya Allah, na cuci kaina, amma yanzu na tuba, na miƙa wuya, zan musulunta a hannun Annabi Sulaimana, na ba Allah Ubangiji na. Da haka ko ina za ka ji irin wannan, Allah yana ba da wannan labarin, Allah yana wa mutane gargaɗi cewa fala tadhlimu fihinna anfusakum, da ake magana akan watanni masu alfarma, kar ku cutar da kanku a cikin su. Zalika dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, suna nan da ire-iren su da yawa da yawa. Saboda haka Annabi Musa ya yi aiki da irin wannan ka'ida ce wanda sananniyar ka'ida ce ta i'tiraf bil dhunub, kamar yadda za mu zo mu ci game da fawaid na aya. Sai ya ci gaba da cewa qala, ya sake cewa rabbi bima an'amta alayya, ya Allah, sakamakon wannan ni'ima da kai muni, falan akuna zahiran lil mujrimina, ni kuwa da dai ba zan sake taimakon, ba zan sake kasancewa cikin masu taimakon wani wanda ya laifi ba. To wannan da ya ce bima an'amta alayya, wacce ce ni'imar da Allah ya masa? Malamai suka ce ni'imar ilimi da hikima da aka ce an bashi. Falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, ita ce ni'imar da Allah ya masa, da kuma ni'imar tauhidi da Allah ya masa, da ya san Allah ubangijinsa ne, ya ƙi bin su Fir'auna akan kafircin su. Haka al-Qushairi yake cewa shi da Imam Qurtubi, da wato Allah ya ma Musa rahama da ni'ima ya taso a gidan da gidan kafirci ne, gidan sarauta ce ta kafirci, amma bai taɓa wannan kafircin ba, bai bi boka ba, bai bi 'yan bori da 'yan duba da Fir'auna yake bi ba, bai yi zaluncin da Fir'auna shi ne shugaban zaluncin ba. Gashi kuma shi ana ce mishi Musa ibn Fir'auna, kamar ɗan sarki ne a lokacin. To wannan ma kada ya shi ni'ima. Allah ya taso da shi a inda ake zalunci, amma ya katange shi daga faɗawa cikin kuge na wannan zalunci. Falan akuna zahiran, zahiran bi ma'ana aunan, ba zan taimaki wani azzalimi ba. Al-Imam al-Mawardi yake cewa wannan ma'anar an'amta alayya tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Ko dai a ɗauka an'amta alayya bil maghfira da Allah ya ce faghfara lahu, Allah sai ya gafarta mishi, ko kuma an'amta alayya bil hidayah da Allah ya shiryatar da shi ya san cewa wannan laifin da yayi sai dai ya nemi gafara a wurin Allah. Shi kuwa al-Imam Zamakhshari a tafsirinsa al-Kashshaf yake cewa shi yana ganin nan wajen da ya ce bima an'amta alayya rantsuwa ce Annabi Musa yake, ma'anar shi uqsimu bi ni'matika alayya, ya Allah ina rantsuwa da ni'imar da kai mini, wato ya sha alwashin ba zai sake taimakon wani irin yadda ya taimaki wannan ba Isra'ila ba tare da ya bi ba'asin magana ba, ya taimake shi saboda ya san su ne ɓangaren waɗanda ake zalunta, bai tsaya ba'asin magana ba, ya je garin taimako aka samu wannan matsala. To sai yake cewa na rantse da ni'imar Allah da ya yi mini ba zan sake taimakon wani a wanda yake cikin zalunci. Wata fassara kuma shine wato istitaf ne, yana cewa ya Allah kamar yadda kai min ni'ima haka, ya Allah haka nake roƙonka ka taimake ni kan na ƙara taimakon wani azalimi. Wato yana ma Allah magiya, kamar yadda ka min ni'ima Allah haka nake roƙonka ka hane ni daga taimakon duk wani wanda ya zalunci. Duk wannan fasarori malamai sun yi su, amma da wancan fasara ta farko ita tafi bayyana cewa yana itirafi ne da ni'imar da Allah ya masa, cewa ya Allah ka min ni'ima, ka bani ilimi, ka bani hikima, yanzu kuma na yi laifi ka gafarta mini. To ya Allah saboda wannan ni'ima da kai mini ne kuma na ɗauki alwashin ba zan sake taimakon wani azzalimi ba. Shine sai aka sami wato Ibn Abbas yake cewa a nan ya ce lam yastathni Musa, Annabi Musa bai togaciya ba, bai ce insha Allah ba, ya ce fa butuliya min al-gadi. Da aka washe gari sai Allah ya kara zarta shi da wannan abu.
Me ya faru? Saboda da ya zo kawai cewa yi ba zan sake taimakon wani mamugunci ba. Da ya kamata ya ce insha Allah ba zan sake taimakon wani mamugunci ba. To sai bai faɗa haka ba, sai Allah ya jarabce shi. Washe gari sai sake samun irin wannan kadiyar kamar da za mu zo shi. Da haka ake so duk abin da za ka yi ka fawwala komai ga Allah. Kamata ya ce falan akuna insha Allah zahiran lil mujrimin. To su wane ne mujriman da yake faɗa? Nan ma akwai fassara daban-daban da malamai suke. Wasu suka ce mujriman yana nufin mutanen Fir'auna. Wasu kuma ce mujrimai yana nufin irin wannan mutumin na cikin al'ummarsa wanda ya ja shi zuwa ga wannan laifin. Wato ko da magoya bayan shi ba zai taimake su ba sai ya tabbatar da cewa suna da gaskiya. Ya fi dacewa a haɗa a ce dukansu ko ma a wani ɓangare ne, shi da ya riga ya ce ba zai taimaki duk wani wanda ainihin wato yake da za yake mugunta ba, har sai ya tabbatar da mutumin yana da buƙatar taimako. Waɗannan ayoyi guda biyu, ɗan uwa masu albarka, suna da fa'idoji su ma masu yawa. Za mu ɗan tsaya a kansu. Za mu fara da abin da ya mana kwantai na jiya, domin yana da alaƙa da ayoyi. Shine batu akan magana akan ismatul anbiya. Kaga dai nan mun ji labarin ga Annabi Musa ya yi kisa, kuma shi da kanshi ya faɗi cewa wannan kisa laifi ne, kuma ya ce aikin shedan ne, kuma ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta mishi. Haka babu wani tawilin da za ka ce wannan abu ba daidai ne, ba za ka iya cewa wannan abin da Musa ya daidai ba ne, domin shi da kansa ya ce ba daidai ba ne. Allah Ubangijinsa ya tabbatar da ba daidai ba ne, kuma ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta mishi. To ya za a yi taujihin wannan magana game da ka'ida ta ismatul anbiya, cewa annabawa zaɓaɓɓun bayin Allah ne, su ne mafiya girman karama a cikin bayin Allah. Saboda haka sai Allah ya katange su daga zunubai. Shi ake ce ma isma, wato Allah ya katange su, shedan bai iya wato rinjaye su, son zuciya bai iya rinjaye su, su sun zama tsararru daga zunubai. To isma iri biyu ce, akwai isma fi tabligir risala, akwai kuma isma anil dhunub. Allah yana katange annabawa daga abu biyu, yana katange su daga su yi kuskure wajen isar da saƙonsa. Duk saƙon da Allah ya ba annabawa su isar, to ba sa samun kuskure wajen isar da shi, ba sa yin son zuciya wajen isar da shi, ba sa canza wa Allah magana. Kaga wanda ko sauran malaman duniya suna iya samun kansu akan wannan. Malami na iya kuskure, kusan kowane malami na kuskure. Ana iya samun malami ya zo magana ya tawili, ya faɗi sarransa, ya ƙi faɗan abin da ya sani gaskiya. Ana iya samun malamin ilimin shi ya gaza, ya faɗi abin da a wajen Allah ba haka yake ba. Ana iya samun malami ya shafa wa idon shi toka, ya bi son zuciya, da ana iya samun wannan. Su annabawa ba sa yin wannan, ba sa kuskure, ba sa ha'inci, ba sa son zuciya, ba sa tawili wajen isar da saƙon Allah. Yadda Allah ya ce a isar da shi ɗanye shar, haka za su isar da shi. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Cikin suratul Ma'ida Aisha take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koyi wani abu a cikin saƙon da Allah ya aiko mishi, to da ya koyi saƙon da Allah ya aiko mishi cewa ka ce ma Zaidu ya saki matarsa in ta gama idda ka aura. Falamma qada Zaidu min hawa zawwajnaka. Wannan abun yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi, amma bai da iya saƙon Allah ya dole aka yi faɗa. Haka nan Allah yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je faɗi wani zancen da Allah ba shi ya ce faɗa ba, Allah ya ce da mun kama shi mummunan kama, da mun yi maganinsa. Shi kan shi manzo ɗin kenan sallallahu alaihi wasallam. Da dai ayoyi da dama, wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, shi bai kasance mai yin rowa akan abin da Allah ya sanar shi ba. So da haka Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a cikin mujalladi na 8 ya tattauna akan wata tambaya da aka mishi game da wannan hukuncin cewa lallai su annabawa ba sa kuskure, ba sa son zuciya, ba sa ha'inci, ba sa ƙale wani abu da Allah madaukakin sarki ce su isar. Da abin da Allah ce su isar, haka za su isar da shi, babu ragi babu ƙari.
Bangare na biyu shine al-khiyana, afwan, al-khata fi risala. Kuskuren wancan shine al-khata fi risala ko fi risala na fi tablighi risala. Na biyu shine al-khata fi dhunub, al-khata ba sa kuskure kamar yadda muka ce. To wajen ɗabi'unsu da halayensu ba, to Allah ya tsare su daga su aikata kabira. Ba sa aikata shirka, ba sa cin riba, ba sa saba wa iyaye, ba sa zina, ba sa caca, ba sa yin tsafi, ba sa shan giya, ba sa duk wani abu da ka sani cikin munanan laifuka, annabawa ba sa yin shi. Allah ya tsare su daga wannan gabaki ɗaya. Amma wani lokaci suna iya aikata abin da yake ƙaramin zunubi, amma Allah bai wanzar da su a kai. An samu wannan a wajen annabawa, kamar annabi Adam alaihi salam da Allah yake cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya ci ɗan itacen da aka hane shi, shedan ya zuga shi, nan da nan Allah ya mushi tankiya a kai, fa ba da lahuma sau'atuhuma wa tafika ismana alaihima min warqil janna da sauran kisa da aka sani. Haka wannan kisa ta Annabi Musa tana tabbatar mana da yiwuwar haka. Hakan ka ɗauki labarin Annabi Yunus, Annabi Yunus shi ne wannan annabi mai kifi, wa dhannuni dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati. Kaga ya aikata abin da ba shi ne aka ce ya aikata ba. Ya ta wa'azi ne mutane suka ƙi sai ya ji tsoron kada a zo halakar da su a haɗa da shi, sai maza ya fita ɓangaren kafin Allah ya ba shi izini. Wannan a wurin annabi to ba abin da ya dace ba ke. Da ire-iren su suna nan da yawa. Allah ya ce fastaghfara rabbahu game da annabi Dawud da kenan ko da aka kawo mishi shari'a bai tsaya ya ji ba'asi ba, ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd. Har zuwa da ƙarshe sai Allah yake cewa fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Da ya gane cewa yayi kuskure, cewa ya kamata da ya ji ta bakin na farko, ya ji ta bakin wanda ake ƙara, bai aikata haka ba, sai maza ya faɗi ya sujuda ya nemi gafara Allah. Amma Allah baya tabbatar da su akan zunubi irin wannan ɗan ƙanƙani da sun yi Allah zai dawo da su kan hanya. Wannan ba na ƙasa ba ce gare su, ba na ƙasa ba ce. Tabbatar da Allah yana ba su inaya ne da ri'aya. Sannan suna iya aikata abin da yake shine khilaful aula, ba shi ya dace ba. Shine kamar na Annabi Musa nan, kamar na Annabi Yunus shi ma ya aikata abin da a matakin shi na annabta ba shi ya dace. Sannan kuma annabawa na iya kuskure game da tunaninsa akan duniya, wato su yi wani yanke wani hukunci akan rayuwar duniya, daga baya sai su gane ba haka ba ne. Kamar da ya zo a cikin hadisi manzo sai saboda yake cewa antum a'lamu bi umuri dunyakum, da ya ce a daina ma dabino kilili, aka daina sai wannan shekara dabino bai haihu. Daga baya suka ce to kaji kaji, to kuma ku ci gaba da yi, kun fi kowa sanin abin da kuke game da rayuwa. Kamar yadda game da wajen yaƙi za a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sansani a waje kaza, wasu cikin sahabbai su nemi jin ta bakin shi, shin Allah ne ya ce ko ra'ayinka ne? Ya ce ra'ayina ne. Suka ce to muna ganin in dai saboda dabarar yaƙi ne ba haka ya kamata ba. Sai kuma Annabi ya karɓa daga gare su. Wannan ma duka dan a nuna wa shugabanni da manya cewa na ƙasa da suna iya fahimta abin da ba su fahimta ba. Wannan ke. Ƙarƙashin wannan malamai suna kawo wata ƙa'ida da ake cewa hasanatul abrari sayyi'atun indal muqarrabin. Wai aikin kirki da al'abrar suke, mutanen kirki suke yi, ba yana iya zama ma kamar zunubi ne a wajen makusanta Allah. Wannan maganar ba hadisi ba ce, magana ce ta wani babban sufi da ake ce ma Junaidu. Kuma kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa tana iya ɗaukan wajhus sawab, tana iya ɗaukan kuma wajhul khata'i, tana iya zama kalma ce mai kyau idan aka fuskantar da ma'anarta zuwa ga abu mai kyau, tana iya zama kuma mummuna idan aka fuskantar zuwa ga abin da yake mummuna, kamar yadda galibin sufaye suke karkatar da ita zuwa ga ma'ana mummuna. Shi ko Bakar Abu Zaid a cikin littafinsa Mu'jamu Manahil Alfaz ya lissafa ma wannan lafazin daga cikin ababen kyama wajen faɗin su, da yake zaka ga ana yawan faɗin wannan lafazi idan an zo taujihin irin wannan masail ɗin, cewa su annabawa ne yanzu wannan abin da suka yi idan da wani ne ba su ba yayi to abin kirki ne. Mutumin da ya yi wa'azi aka ƙi ji, ya yi maza ya bar garin ka a halakar da shi da su, ya iya abin da zai iya. Mutumin da ya sauri Ya tare wani dan kar a zalunce shi, kamar da ɗan Musa ya yi abin kirki. Sai amma su abu annaba sai a ce to ba abin ne ya dace su yi kenan, da ya kamata su jira umarnin Allah. Wannan da ya kamata malamai suke tattaunawa game da wannan. Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu ita ce fa'ida ta game da mubadara ila tauba, saurin ka tuba zuwa ga Allah, wal itirafi bil dhanb, da kuma cewa da zaran kayi zunubi to yi marmaza ya kai musulmi ka furta cewa kayi zunubi a gaban Ubangijinka, sannan kuma ka nemi tubarsa kamar da ɗan Musa yi, kamar yadda kuma kafin shi Annabi Adamu alaihi salam yayi, da Allah yake ba da labari, qala rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, cikin suratul A'raf. Shi da Hawwa alaihi salam suka ce Allah Ubangijinmu, babu shakka mun cutar da kanmu, inda in baka mana gafara ya Allah ka mana rahama ba, babu shakka za mu kasance daga cikin ma'asaranta. Haka wannan abin da muka ishara yanzu na Annabi Yunusa da Allah yake cewa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Nabi yana cewa wannan tana daga cikin addu'o'i masu ƙarfi sosai, addu'ar dhannun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah tsarki ya tabbata a gare ka, babu abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai kai, lalle ni na kasance daga cikin masu cutar da kansu. Ga sanan da yawa ire-iren waɗannan misalan a cikin Alƙur'ani. Muka koma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga hadisin Bukhari da Muslim, wanda sai na Abubakar ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ka koya mana addu'ar da zan dinga yi a cikin sallata. Sai Annabi ya ce mishi in ka zo yin addu'a, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indi warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ka dinga cewa ya Allah, ni na cuci kaina cuta mai yawa. Duba ka ga girman nagarta sai na baka, amma manzo Allah ya ce mishi ka dinga yi wannan addu'a, inni zalamtu nafsi zulman kathiran. Da wani ne zai je kuma wani malami ya ce ya bashi addu'a, ya bashi wannan, zai ce a ba ga ta malami, ka ɗauke ni, ka ɗauke ni mutum banza ne, zaka ce in dinga cewa na cuci kaina, kuma na cutar kanmu muke yi, ababe da yawa da muke cutar da kanmu muke. Da haka in ya zama sai na Abubakar za a bashi wannan addu'a wanda annabi yake cewa za a saka imanin mutane a ma'auni guda, a sa nashi a ma'auni ɗayan sai ya rinjaye su. Amma annabi ce mai ga dinga cewa inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta. To bai kamata wani a cikin mai sakaci da wannan addu'a, kullum ka dinga yin ta. Abu Hurairah shi ma ya rawaito riwaya kwatankwacin wannan wata cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, isnadi tabbatacce, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awfaqa du'a'in yaqulu an yaqula ar-rajul, inna awqafa du'a'in an yaqula ar-rajul. Yace addu'a mafi gamdakatar, addu'a mafi samar da muwafaqa, awfaq siga na af'al na muwafaqa. Yace addu'a mafi samarwa da mutum gamdakatar an yaqula ar-rajul, mutum ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi ya rabbi faghfir li dhanbi innaka anta rabbi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nabi ya ce mutum ya ce Allah ya Ubangiji na, ni bawanka ne, kai Allah ne mahalicci na, ya Allah na cuci kaina, ya Allah ina itirafi da zunubi na, ya Allah Ubangiji ka gafarta musu, ya Allah babu wanda ke gafarta zunubai sai kai. Nabi ya ce wani ita ce addu'a mafi dacewar mutum ya dinga yi. Da aka karmu dinga wasa da waɗannan addu'o'i jama'a. Duka wannan muna magana ne akan inda ɗan Musa yake cewa a zalamtu nafsi, qala rabbi inni zalamtu nafsi, na cuci kaina, wato itirafi da zunubi. Abu na gaba game da waɗannan ayoyi shine mun ji Annabi Musa ya sha alwashi, ya ce ba zai ƙara taimakon azzalimi ba, zai ƙara taimakon wani azzalimi. To malamai suna da maganganu masu yawa game da hukuncin taimakon azzalimai. Za a yi tunawa da mun yi ishara zuwa ga wata magana na cikin wannan gabar, insha Allah za mu taɓa magana. Da ya ce falan akuna zahiran lil mujrimi. Allah madaukakin sarki ne ya haramta zalunci, ya kuma haramta shi ga kansa.
Yace ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya Allah, na Allah ya ce ya ku bayina, na sanya zalunci ya zama na hana kaina, shine ma'ana haramtu ai mana'atu nafsi, na hana kaina kuma na sanya shi a tsakankanin ku abun hana, kada wanda ya cuci wani, cutarwa a zini, cutarwa a dukiya, cutarwa a mutunci, cutarwa a wajen aje haƙƙi da inda ba shi ya dace. Allah yana cewa a cikin suratul Hud, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga azzalimai mugaye macuta, idan kun yi haka to wuta za ta same ku. Mun ji kuma a baya inda Allah madaukakin sarki yake cewa inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Kaga an musu kuɗin goro. Da fir'auna da hamana su ne asalin azzaliman, suke ba da umarni. Shi fir'auna shine shugaba, hamana shine babban sakataren shi ko ministan shi, su kuma sauran masu fushi da fushinsu cikin masu kayan sarki da masu fararen kaya, dukkaninsu Allah ya ce dukkaninsu kanu khati'ina, dukkaninsu masu zunubi ne. Saboda mene? Saboda shi fir'auna da hamana azzalimai ne, su kuma waɗannan masu taimakon azzalimai ne. Da haka malamai suke magana akan a'wanu zalama, hukuncin masu taimakon azzalimai. Za mu je a can gaba ma a wannan sura za mu ji faɗar Allah wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi haqqi wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Su ma za mu ji inda Allah yake cewa fa akhaznahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Kaji da shi da sojojin nashi duka Allah ya musu hukunci ɗaya. Fa akhaznahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam, muka yi watsi da su a cikin wannan ruwa. Allah ya ce ku duba ku ga ƙarshen azzalimai, dukkanin su an kira su azzalimai, da shi Fir'auna da Hamana da sauran mutane. Waɗannan ayoyi suna nuna mana zuwa ga cewa azzalimi wanda yake shine shugaba ko mai faɗa a ji wanda ke zalunci, hukuncin shi bai bambanta ba da hukuncin mataimakansa a wurin Allah, a wurin shari'a duka hukuncinsu ɗaya. Shi sa ma da wanda ya kisa da wanda ya tare mishi hanya ka a gan shi sanda yake kisa, idan an zo kisasi duka hukuncinsu ɗaya. Da ɓarawo da ya shiga gida ya hau katanga ya shiga, shi ne ya yi aikin kwaso kayan mutane, da wanda ke tsaye a lungu yana nuna yana duba mai ka a zo a gan shi, duka hukuncinsu ɗaya shiga. Kaga ai shi wannan bai mubasharanci sata ba, ko mun gane? Shi kawai yana kan lungu ne da waya, yana nan yana dubawa, da zarar ya gani ce ga masu gidan nan, shi kuma wancan ya buya. To da za a kama su duka hukuncin su barayi, ba za a ce ɗaya ɓarawo ɗaya mai duba ɓarawo hanya ba, duka hukuncin su barayi. Da haka jama'a, a cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Rasulullah, afwan, Jabir yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai wa qala hum sawa. Annabi ya tsine mai cin riba, ya tsine wa wanda ya bayar da wanda aka ba, akilahu wanda aka ba, wa mukilahu da wanda ya bayar aka ci. Annabi ya ce, aka ce Annabi ya ce wa katibahu, da sakataren da ke rubutun yarjejeniyar riba, wanda shi ne zai rubuta cewa wani ya ba wani bashin kaza, in za a dawo za a ƙara percentage kaza, wa shahidai. Annabi ya ce da wanda aka ba shaida akan bashin da aka ci da riba. Sahabin ya ce Annabi ya ce hum sawa, duk su ɗaya, duk su ɗaya, da wanda ya ci riba, da wanda aka ba, da wanda ya bayar, da waɗanda suka shaida. Haka da wanda Annabi ya la'anci wato auren kisan wuta, ya la'anci duk wanda yake ci. Annabi ya la'anci mutumin da ya auri wata mata don ya halasta wa miji ita, da mata da ta yadda aka aure ta don haka, da mijinta da aka shawarta da shi, shi mijinta na farko cewa za a aure ta a halasta mai ita, da limamin da ya daura, da shaidun, da wanda ya raba minti, da wanda ya san kira a daura auren, duk hukuncin su ɗaya. Sai dai wanda bai sani ba, kawai ya zama shi kwaɗayi ne ya kawo shi na walima kawai. Amma inda ya sani, to har da shi yana cikin tsinannu. Saboda me? Saboda duk sun yi tarayya akan mene? Akan zalunci. Allah yana cewa cikin suratul Ma'ida, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku taimaki junanku akan aikin kirki da tsoron Allah, Kada ku taimaki juna akan sabo da zalunci. Da haka jama'a, taimakon azzalimai da kowace siga haramun ne. Za mu ji mu fatawa wasu malamai akan me ake nufi da haka. Amma wasu malaman musulunci suna kawo itirafi cewa ai ga Annabi Yusufa alaihi salam ya yi aiki a gwamnati ta azzalimi. Wannan sarki Azizu Misra ba a ce musulmi ba ne, ba a ce wali ba ne, yana cikin sarakuna gama gari ne kawai. Kuma gashi ya ce musu ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu akhi Yusufa, Allah ya gafarta wa ɗan uwana Yusufa. Da yayi shiru bai roki wannan mukamin ba, da ranar za a naɗa shi. Amma da ya roƙa ba a naɗa shi sai da aka shekara. Sai da shi sarki ce to shikenan zan yi tunani. Sai da aka shekara sannan aka ba shi wannan mukamin. To me yasa Annabi Yusuf ya anshi mukami a gwamnatin azzalimai? Misali za a fasara da Hausa ko ce gwamnatin azzalimai ce, duk wanda yake so ya anshi wani mukami a wata gwamnati ko a wani ofis na zalunci, irin wannan hukunci ne kawai ce ai Annabi Yusuf ma ya aiki da gwamnatin zalunci. A ƙasar Misra wani lokaci can baya, lokacin da turawan mulkin mallakan Faransa suke musu mulkin mallaka, da aka ba wasu malamai da wasu manya mukamai suka karɓa, da wannan suka kafa hujja cewa ya Annabi Yusufa a nan ƙasar Misra ya yi wannan aiki, da su ma za su karɓa ba komai. Wannan shubha ce. Idan ka kuma littafin Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah tafsirinsa ya yi magana akan wannan, yake cewa wasu malamai suna cewa wannan ayar ta halasta wa mutumin kirki ya yi ma mutumin banza ko shugaba azzalimi aiki. Ya ce amma da sharaɗin shi wanda zai aikin ya sani cewa aikin da zai yi wanda za a sakin mashi hannu ne, an ba shi dama ya aikin shi bisa doka, babu interference na wannan shugaban, babu son zuciyar wannan shugaban. Kamar ce an baka alƙali, kaga bisa ƙa'idar alƙali yana da ‘yanci ya hukunta abin da ya tabbata a doka, ko da ba zai yi wa executive daɗi ba, ko da ya kai wa zai ƙwace kujerarsu ne ko kujerar wani su ko ya kulle ɗaya daga cikinsu, ko alƙali a bisa doka on paper yana da wannan ‘yancin. To idan irin wannan ne babu laifi kana iya za ka yi alƙalanci a gwamnati da ake ganin ta azzalima, amma kai za ka yi aiki da dokokin da aka gindaya ne wajen alƙalanci, ko a baka kwamishinan 'yan sanda, ko a baka vice chancellor a wata jami'a, ko a baka shugaban wani asibiti, da za ka yi riƙewa. Matuƙar waɗannan shugaban da suka baka, ko da ana masu kallon azalimai, amma ba za su sa maka hannu a cikin gudanarwa ka ba. Kana da wani executive power within abin da doka ta baka nazartar da guje-guje da suka shafi wannan ma'aikatar. To irin wannan dan kayi aiki irin wannan to babu laifi. Ina fata mun gane wannan. Irin wannan ya ce malamai sun ce babu laifi ana iya yi. Ya ce wa amma idza kana amaluhu bi hasabi ikhtiyari al-fajiri wa shahawatihi wa fujurihi fala yajuzu zalika. Amma idan aikin da zaka yi zaka dinga goyon bayan son zuciyarsa ne da fajircinsa da zaluncinsa, to wannan bai halasta. Kama a baka wani PA ko a baka a ce kai ne PA farfaganda, dama ƙarya kawai zaka dinga yi, ko a ce kai ne mai magana da yawun shi, ko duk wani mukami da zai halasta maka ka goyi bayan zalunci, to wannan baya halasta, sam bai halasta. Wasu malamai kuma suka ce inna hadha li Yusufa khassa, wannan ya keɓanci Yusufa ne, amma a wannan zamanin da muke rayuwa tun zamanin Qurtubi ke ne, ce to wannan a wannan zamanin baya halasta a yi haka. Bayan Imam Qurtubi akwai al-Imam al-Mawardi a littafin shi al-Ahkam as-Sultaniyya ya tattauna akan wannan mas'ala dalla dalla. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Kitabul Iman shi ma ya tattauna akai. Yana so da mana wani ƙarin haske game da wasu ababe na fatawoyi na malamai da suke da alaƙa da wannan kamar haka. Na farko, al-Imam Abd ibn Humayd ya fitar da wani labari a cikin littafinsa, a cikin musnadinsa, cewa Abdurrahman ibn Muslim wani gwamna ne cikin gwamnoni, sai ya aika wa da Ad-Dahhak ibn Muzahim, wani malami ne cikin malamai, sai ya aika mashi da bi ata'i ahli Bukhara. Malamin ya zauna a Bukhara, garin su Imam Bukhari, ko malami ne da yake da mutunci a cikin mutane, ana ganin girmansa, ana ganin darajarsa.
Sai aka aiko mishi da saƙon kuɗaɗe da ake rabawa malamai da talakawa da tsofaffi da marayu, wato duk dai abin da gwamnati take bayarwa na stipends ko allowance ko albashi ko scholarship na duka garin. Sai aka tattara aka turo mishi da boca cewa an ɗauke shi yanzu shi ne wanda zai dinga rabawa mutanen garin nan duka wannan kuɗin. Aka kawo mishi, sai rubuta sako ya ce a aika wa sarkin don Allah shi dai a yi mai haƙuri, ba zai iya ba. Sarkin ya ce a'a, mun amince da kai ne, muna ganin nagartarka ne ya sa muka ce kai wannan. Aka ce fa ma zala yasta'tifuhu hatta ufiya. Bai gushe ba yana ta aikawa da saƙo, yana zuwa da kanshi ko ya aiki wasu masu alfarma zai su roƙa mashi alfarma, har sai da aka ce to an haƙura, ya je, an janye appointment ɗin. Kaga aka san mu yanzu abin da muke yanzu za ka yi ta aikawa ne da masu alfarma da duk wanda ka san zai iya maka wasiƙa dan a baka wani mukami. Yanzu biya ma ake sai yaki. Duk wanda ka ba shi wani mukami mai romo, da ka bincika sai ka ji an ce miliyan 400, biliyan 1, miliyan 800 ya biya, ko wanda suke da interest suka biya, sannan aka ba shi wannan mukamin na DG na ko CMD ko vice chancellor, ballantana minista, ballantana irin wanda suke riƙe da irin ma'aikatan na Abuja. Haka ake yin wannan abu yanzu. Shi kuma ya ta neman alfarma ne don Allah a san yadda za a yi a janye mishi wannan mukamin, baya so. Sai ɗalibai suka ce mishi, Allah mata malam, wai me yasa ka nace sai an raba ka da wannan mukamin? Ya ce, sai ce musu, fa inni uhibbu alla u'ina zalamata ala shay'in min amri. Yace ni ina ƙaunar ne ya kasance iya rayuwata ban taɓa taimakon wani azzalimi akan wani abu ba ko menene. Shi yasa kawai ba da tsoron ko zan ci kuɗi ba ko zan yi barna ba kan kai ya zama yanzu azzalimai suna zaune suna zaluncin su, kuma suna lissafa a cikin ma'aikatansu, saboda samun irin shi yana cikin ma'aikatansu zai sa wasu ɗauka a ashe ba cuta suke ba, ashe mutanen kirki ne, ga irin mutanen da suke bai mukami nan ko sun ɗauko wani abu sun miƙa mai, ya miƙa mutane an cinye sauran. Ya ce fa inni la uhibbu an u'ina zalamata ala shay'in min amri. Ya ce sam ba na son taimake su. Haka nan aka zo gun Ata ibn Rabah, Imamu Ata shi malami cikin tabi'ai. Sai wani zai mai tambaya ya ce, alga mata malam, inna li akhan ya'malu fi diwan, ina da wani ɗan uwa yana aiki a wata ministry, wa shughuluhu, aikinsa, primary assignment ɗinsa, hisabu ma yadkhulu wa ma yakhruju. Kuma a ce accountant ne kenan ko da abin da ya shigo ya rubuta, da abin da aka shi ya rubuta. Wataƙila shi ne director finance and supply misali, ko na abu makamancin haka. Ya ce aikin shi kenan, baya cin wani abu na rashawa, bai cin haram, ba da shi ake satar dukiyar gwamnati ba, da shi ake koyi ba, shi dai kawai accountant ne a ma'aikata. Wala hu iyalu, kuma an ga mata malam, dan wannan nawa yana da iyali. Law taraka dhalika al'amala, in na ce ba aikin nan, lahtaja, to zai shiga cikin buƙata, wa adana, kuma halama bashi ya karya shi. Sai malamin ya tambaya ya ce, famanin ra'asu, wane ne ogan shi, ƙarƙashin wa yake aiki? Sai aka ce Khalid ibn Abdullahi al-Qasri. Ya ce ai ogansa wani mutum ne da ake ce ma Khalid ibn Abdullahi al-Qasri. Wannan wani azzalimi ne cikin gwamnoni, ya daga cikin mutanen da ake tuhuma da jinin Sayyidina Hassan Hussein dan Ali dan Abi Talib. Nasibi ne, mabiyin gwamnatin Banu Umayya, kuma ana tuhuma shi da zalunci. Yadda ka san Hajjaju haka yake, kusan zubin su ɗaya. Ana faɗan haka sai Alawu ya ce ina, ya ce ina awa ma qara'ata ma qala al-abdu salih, kai baka karanta abin da Annabi Musa bawan Allah na kirki yake cewa, rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahira lil mujrimin. Ce ina wannan aikin da yake ai ba aikin arziki ba ne. Batun cewa zai shiga bashi, zai shiga cikin buƙata, duk wannan wani uzuri da kake kawo ko dan ka sa ji tausayi. Azan mutane za su fatawa, za su gyara labarin saboda ya zama malamin ya ba da fatawa da za ta yi sabin interest ɗinsu. Ya ce ai wannan bai halasta mashi aiki ƙarƙashin azzalimai ba.
Ranar mun yi ishara zuwa ga fatawar al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Bari karanta mana ita yau insha Allah. Daga littafin Saidul Khatir na al-Imam Abdurrahman ibn Jauzi ya rawaito ta. Haka nan Ibn Taymiyyah ma ya kawo ta a wata littafin nashi mai suna Kitabul Iman. Haka nan an samo irin ta daga Abdullahi dan Mubarak kamar yadda ke cikin littafin Qautul Qulub, cewa Ibn Jauzi yake cewa, wato ya ce qala Sajjanu li Ahmad. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana gidan yari inda ake dukan su ɗin nan, inda ake zaluntar su, inda ake bayan an kama shi. Sai ɗaya daga cikin ma'aikata gidan yari sai ya ce masa, hal ana min a'awanin zalama? Allah shiga ta malam, kana ganin ni ɗin nan gandireba, ni ma ina cikin mataimakan azzaliman nan? Faqala la, ya ce baka ciki, baka cikin mataimakansu, bal anta min anfusihim. A'a, kai ma ɗaya daga cikin azzalimai, ai ka fi ƙarfin mataimaka. Yace a haba Allah ta mana, ya ce ƙwarai kuwa. Yace a awanu zalama, masu taimakon azzalimai, man ya akhudhu sha'arak, wanzaminka shi mai taimakon azzalimai da yake maka aski bayan ya san kai mugu ne macuci. Wa yaksulu thawbak, da mai maka wanki, wa yatbakhu ta'amak, da mai dafa maka abinci. Yace wa yabi'u aw yashtari minka, da kwastoman da ke siya ko ya sayar a wurinka. Waɗanda su ake nufi da awanun zalama, ba kai ba, kai ka wuce na kai ɗaya ne daga cikin azalumai. Da aka jama'a, yana da haɗari irin wannan rayuwar da muke ganin ma zalunci alfarma ce, zama da azzalumai samun wuri ne, ana mutane murna, ana taya su murna, ana haɗa musu walima saboda sun samu shiga a cikin harkar zalunci, saboda sun samu gindin zama a inda kowa ya san zalunci za su. Kaji ba ma wai kai da kake kewayawa tare da su ba, hatta waɗanda suke yin sana'a suke cin abinci a ƙasarsu suna iya zama cikin mataimaka azzalumai. A wata riwaya sai aka ce Muhammad ɗan Hanbali, to me yasa ka zuba waɗannan a ciki? Yace saboda inda waɗannan ba sa taimakon su ba za su zalunci ba. Da ce yanzu wani azzalimi zai rasa a garin nan, ya rasa wanda zai wanke mai kaya, ya rasa wanda zai siya abin shi ko ya siya. Duk shagon askin da ya je a ce ba za mu aski ba, ba a buƙatar sai an gaya mai cewa ba a ƙaunar shi a cikin al'umma. Wannan kaɗai ya shi damuwa, dole ya tsaya ya sake lissafin me ya kamata. Amma ku duba gani jama'a, yanzu kamar misali mu da muke rayuwa a zamanin da ake siyasar dimokuraɗiyya, ina ga ya kamata mu kowa fahimta wannan. Mafi yawan azzaluman da muke kuka suna cutar da mu, muke taimakon su akan cutar da mu da su. Mu ɗin ne dai muke taimakon su, mu muke zuga su, mu muke satan musu akwati, muke jefa musu ƙuri'a, mu muke ansan kuɗin su, mu jefa musu ƙuri'a ta ƙarya. Idan za a ƙara wata lamba ne, mu ne dai tsakanin presiding officer da collation officer da returning officer da 'yan sanda da kowa da kowa, mu dai muke taimakon su. Su ba sa zuwa wanda ake wannan zalunci. Idan sun hau mukaman, mu ne muke cigaba taimakon su. Ma'aikatan da ke office, 'yan jarida za su dinga yin ƙarya, su mai da ƙarya gaskiya, su mai da gaskiya ƙarya. Jami'an tsaro za su ba su tsaro. Ma'aikatan hukumomin kula da tattalin arziki wanda za su yi abetin musu dukiyar ƙasa. Waɗanda aka tura da sunan wakilai wanda ya kamata su checkmating ayyukan waɗannan mutane, ba su suke taimakon su ba. To da haka dukkan mu fanahnu shuraka a fil ithm, dukkan tarayya muke akan zunubi, mu daina zargin su, mu zargi kanmu. Kowa ya duba ya ga ta ina kake taimakawa azzalimi. Kai aka kawo kuɗi cikin dare wanda da samu su aka sai ƙuri'a, ko kuma kai ne ma'aikacin zaɓen da ku ne kuka dangwala ƙuri'a, ko kuma kai ne ɗan jarida da za a baka kuɗi ka shiga rediyo ka faɗi ƙarya da gaskiya ko ka rubuta ƙarya da gaskiya, ko kuma kai ne lauya wanda duk laifin da suka yi kai za ka je kotu ka kare su. Duka wannan sunan mu mene? A awanu zalama. Duka mu mataimaka azzalumai ne gaba. Yadda Ahmad Hanbali ya faɗa, bal nahnu min anfusihim, mu ma azzalumai ne. Jama'a, karatu game da watan a taimakon azzalumai da hukuncin shi karatu ne na san mai ɗaci ƙwarai da gaske, kuma na san zai daki zuciyarmu, saboda galibinmu dukkaninmu we are guilty, muna da irin waɗannan laifuffuka.
Kowa a inda yake ya tara wani zalunci yana yi, kuma bai so ya daina wannan zalunci, amma kuma yana so wani ya daina. Ma'ana, mutumin da yake shugaban student union da aka haɗa mai miliyan 2 ta department, kafin semester aka neme ta aka rasa. Wannan ta ina ya samu wani justification zai zagi gwamna ko shugaban kasa ko ɗan siyasa? Kai ma kuɗi ne aka haɗa maka na al'umma ka ci. Mutumin da aka bashi shugaban jami'an 'yan sanda ko jami'an tara motoci ko makamantansu, ya zama da aiki sai cin hanci da rashawa, sai juya gaskiya, shi ma zalimi ne kamar na sama. Mutumin da aka bashi karantarwa a university ko FCE, yake ansan kuɗin yara ko ya dinga abin da ake ce ma sex for marks, wato sai ya yi fasikanci da yayan mutane sannan zai ba su zanci, shi wannan zalimi ne. Mutumin da yake kasuwa yake tauye mudu ko yake zaluntar mutane da kowane nau'i na kasuwanci, shi ma zalimi ne. Ka lissafa ne haka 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 har ka shigo cikin masallatanmu da malamai da limamai da alarammomi da duk wani wanda ya san yana yin wani zalunci, to ya san shi ma wato ɗaya ne daga cikin da suka taimaka wajen lalata wannan al'umma. Kuma kafin ya aibata wanda zalunci, ya fara aibata kanshi. Malaman firamare ana tausayin su cewa ba su da albashi da yawa, amma za ka ba su zuwa aiki su ma. In sun je aikin ba sa karantar da yara ba da aka su karantar, sai dai su je kawai su zauna suna fira, suna lissafin adashi, suna sayar da yara ta matsitsi da alewa. Su ba su shiga aji ba. Da haka su ma azzalumai ne. Zalunci su bai gaza zaluncin kwamishinan ilimin ko ES ko waye ba. Saboda haka jama'a, kowa shiga taitayin shi. Kowa ya kai ga wani zalunci yake yi sai ya tuba ya gyara, to sannan ne al'umma za ta gyara. Amma irin wannan ɗarkaniyar da muke kawai muna kallon na sama, ai su ne kawai macuta, su ne mamugunta. Ta yi su ɗin ma ba su ma kai mugunta ba, a cikin su ma akwai mutanen kirki. Ta yi kuma azzaluman ne, amma ba zaluncin wani bai halasta ma kai kai ba. Bai baka dama ka ce ai tun da ana yin zalunci bari kai ma kai. Zan jama'a, ku duba ku ga yadda misali abubuwa da dama waɗanda barna ne, an san barna ne, amma sun waye gari sun zama norm, har ma wanda yake suka su shi ake ganin shi mabarnaci. Yanzu ka ɗauki abu ɗaya kawai, sata jarabawa. Zaluncin da yake da sunan malpractice a jarabawoyin irin national examinations, irin NECO, WAEC. Ina jin JAMB ce kawai ba a samu wannan dama a yi abin da aka dama, su ne kawai suke tattarewa. Irin NECO, WAEC, NABTEB, NBAIS, irin satar da ake a jami'o'i, FCEs da sauransu. Irin wannan satar da ake, jama'a, kuna ganin Allah sai ƙyale mu ta wannan zalunci duk mu haɗa kai? Iyaye su suke zuwa su yi ƴaƴansu rijista a miracle centers. Kuma su waye suke malamin centers ɗin? Su ne principal da exam officer, wato custodian da aka aje su na quality control ɗin, su ne a zalimai, su ne za ba kuɗin a samu yaran nan jarabawoyi. In a department ne ko a faculty ko a wani kwaleji, sai kaga exam officer su ne kuma suke zalunci. Shi za ga shi nan kowane sector mutane sun yawa wanda ba su san abin da suke ba. Quacks sun yi yawa a cikin malamai, a cikin likitoci, a cikin injiniyoyi, a cikin lauyoyi. Babu wani sector na rayuwarmu sai ka samu cewa yana cike da mutanen da ba su cancanta su yi wannan aikin ba, saboda ba su bi hanyar da ya kamata wajen a yi assessing ɗin ilimin su samu da takardar ba. Duka kuma daga baya, dukan mu a matsayin na al'umma, duka muna paying price, duka muna biyan wannan farashin. Kai malamin sakandare da kai wani ana sata ansa a makarantarka, yaran da aka ce sun ci suka tafi a haka, wani ya zama likita, wani ya zama pharmacist, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. Su za su dawo kuma su za su duba iyalanka, su ne malaman 'ya'yanka, su ne masu kula da duk al'amuran da ya shafi rayuwarka. Da aka za a kai matarka asibiti, cikin likitocin da za su duba ta akwai wani wanda bai iya ba. Me yasa bai iya ba? Saboda kai ka ba da dama ya sata jarabawa ya tsallaka, da haka sai je ya kashe ta. Eh, ka biya farashin abin da kai. Shi ne gashi duk abubuwa suka rikirkice mana gabaki ɗaya, kuma mutane ba su san ana faɗa wannan gaskiya ba su. Saboda kowa da an faɗa zai tuna cewa shi ma yana da hannu a haka. Yaushe za a ce iyaye suke zuwa makarantu suna biyan kuɗin Rashawa don a baya su credit. Jama'a, wani irin wani ne muke nuna wannan yayin nan? Su kai da kake wannan abu yanzu da kake ɗan boko, kai ba da ka zama ɗan boko ba. Wataƙila ma da kai GCE credit uku ka ci, da ƙyar kai CAS, kai waye, aka tsallaka kai digiri. Yanzu kuma kai ka biya kuɗi a ɗanka sata an sa ya ci jarabawa. To shi ɗan naka yanzu ran da ya girma, shi kuma ya zai wa shi kenan? In ya zama kai da ka ci naka na ƙarfinka ka lalace, kana neman wa ɗanka na ƙarya, to shi da ya samu da na ƙarya bayan shekara 30 nan gaba, shi kuma ya zai wa ɗan shi kenan? Allah ya sa abin da zai faru. Daga jama'a, mu ji tsoron Allah, mu guje wa zalunci irin wannan da muke. Mu sani da cewa ƙasar mu ba za ta gyaru ba sai in duk mun gyaru. In za a canza shugabanni sau 100, ƙasa ba ta gyaru ba kuma daina abin da muke. In za mu canza gwamnati su ko nawa ne, amma kowa ya ci gaba da abin da ya saba na zalunci, kuma ba wanda za mu ji haka za mu yi ta shan wannan wahala, sai dai mu ta ƙorafi, mu ta surutu na banza, kuma a ci gaba da yin abin da aka saba. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah kuma ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya sa mu tsaya akan gaskiya.
Amin.
A jiya akwai sako da aka bayar na addu'a, kuma wani ma ya sake mun message, shi ma yana barar addu'a wanda shafi irin wannan abin da aka ambata a jiya na halin wato ƙarancin tsaro da muke fama da shi, wanda shi ma duk sakamakon irin wannan ɓarna ne da muke magana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana nagarta da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah, muna tawassuli da azuminmu da muke yi da ibadojinmu da karatun Alƙur'ani, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka rangwanta mana wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kawo mana ci gaba mai amfani. Ababen da suka zama mana fitina da jarabawa, ya Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah kuma ka kawo mana abu mafi kyau, ka canza mana wannan hali zuwa hali mafi kyau. Ya Allah, shugabanninmu ka riƙe, ka yi riƙo da hannunsu zuwa ga abin da kake so wanda kai da shi. Ya Allah, talakawa ka gyara tunaninsu da zukatansu da ayyukansu su zama mutanen kirki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.